Sannan kuma na yi kwalejin koyon kiwon lafiya ta garin Kano, College of Health Science for Hygiene Kano.
Masha Allah.
Eh, insha Allah.
To ya aka ka tsinci kanka a harkar waƙa? Duba da kuma ka ce ɓangaren lafiya.
To, ai kin san ita waƙa baiwa ce.
Gaskiya.
Za ka iya samun ma alaramma da yana yin waƙa.
Yana yin waƙa.
Eh, to shi ne ai.
Ga Sagir kuma.
To kuma ga Sagir ma yana yin waƙa. To wannan shi ne. Na tsinci kaina ne a harkar waƙa wanda ake cewa kawai waye gari ne na tsinci kaina a ciki. Duk da dai tun farko ina da zumma da ƙauna Eh, in zama mawaƙi.
Ka zama mawaƙi. Ta yaya kenan?
Yauwa, saboda soyayyar wani mawaƙi da nake yi. Da waƙoƙinsa sun zame mun kullum bani da wani aiki in ba jin su ba, jin su, jin su. A ya zama waƙoƙinsa suna haddace su, suna kaina. Har ta kai ta kawo a garinmu duk wanda yake son ya samu waƙarsa za a ce ije wajen Sagir.
Saboda soyayya.
Saboda soyayya.
Na'am.
To wannan
To ka taɓa haɗuwa da wannan mawaƙin nan ka nuna mishi irin
Ina ba Isa na Allah.
To gaskiya na taɓa haɗuwa da shi, wanda haɗuwar da na yi da shi kuma sai zamto cewa ba ta yi min daɗi ba.
Kamar yaya?
Yauwa. Lokacin da muka haɗu da shi, na zo sai irin kamar ya kalle ni a matsayin kamar kawai dai kamar ba wani kamar nishaɗin ganina ko kuma irin farin ciki da ganin masoyi ya zo. To ba wai iya ni kaɗai ne ina jin cewa haka ba.
Amma a lokacin da ka ba shi uzurin hakan, ba ka yi mishi uzurin akwai wani abin da ya shige mai gaba ba?
To ai uzuri kuma ina ƙarshen uzuri tunda har yanzu ban daina son shi ba.
A'a.
Kin ga ai na yi mishi uzuri ai. Amma dai ban dai ji daɗin abin da iman ba. Wannan abun kuma ya ƙara min zumma da abokinsa ya kira ni ya ce in yi haƙuri ba waƙa kake so ka yi ba, na ce da shi eh. Shi ka je ka yi kakka sake ka ce sai.